Billahi allazi ba malami ko gaba ka ta taba Kwankwasa, sai mun zo mu ci tusa ne a da irin yaran da yi, inda Larabci ne da Larabci, inda Turanci ne da Turanci, idan da Hausa ne. Ai dole ne sai ya shiga siyasa. Izala ƙungiya ce ta binni masu yawan masallatai mai masarrafa kan al'umma, ba ƙungiyar addini ba ce. Addinin Musulunci ya nan, Izala ta yi nan. Su buga fasta shine za mu gane cewa 'yan siyasa ne. Ni da kai ina son koma Izala, amma sai wani babban malamin Izala ya maimaita kalaman da Lawan yi akan janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kamar
Duk ko Balalo ko Abdallah ko Barista su zo mu zauna, ya ce shi ya yarda abin da Lawan Trump ya faɗa gaskiya ne, daidai ne akan wanda yake, ya maimaita wannan kalaman. Wallahi ko Ganduje Foundation ta fi Izala hidimta addinin Musulunci. Ganduje Foundation din yanda aka yi Abdul Jabbar shi ma kalame kuma me abu makabala. To me za ka tattauna makabalar? Wa ya gabace ka haka? Ai magana ake ka faɗi wani malami ne ya gabace ka wanda ya taɓa cewa ayan arna ko ayan tumaki. Kai aikin da Lawan Trump ya yi wa jam'iyyar APC a Kano, ko DG campaign ɗinsu bai wannan aikin ba.
Wani irin aiki?
Saboda tallata ta da kare ta da kare martabar Ganduje a jihar Kano. Amma da Injiniya Abba Kabir bai zo ko kallon direction ɗin shi ne ba. Duk inda Allah ya ambaci annabi, da annabi dan uwansa yake sashi. Amma da raini da wulakanci a lokacin da ka ambaci annabi ka sako Inyasi, ko ka tambayi Inyasi ka sako wata kabaya ka sako annabi, ba sa'an sa ba ne ba, tsararsa ba ne ba. Maganar abin da ya shafi janibi da kalamai na wanda shi malam Lawan Triumph ya zo ya faɗi, wanda su 'yan ƙungiyar Izala suke ganin cewa abin da ya faɗi daidai ne, kuma dukkaninsa suna kan wannan tsari. War kuma masoya manzo Allah sallama su kuma suke ganin wannan cin mutunci ne ga janibi na shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai ni Aminu Abdullahi ya ce to idan dukkanin sun yarda akan hakan, su maimaita. Shugaban Izala na ƙasa mai girma Alhaji Balalau ya faɗau mambari ya ce shi Balalau ya maimaita abin da Lawan Triumph ya faɗa kuma akan daidai yake. Ko shi mai magana da yawun Izala na jihar Kano, ko shi jagoran Izala na jihar Kano, wato Imam Ahlus Sunna suke kiran shi, ko Abdul Wahab, shi ma zai zuwa ya maimaita wannan kalaman. Amma babu yanda ka ce kana tare da mutum kuma ba za ka iya maimaita abin da ya faɗa ba. So min wani cewa ka yarda cewa ba daidai yake ba, domin da daidai ne sai ka buɗe baki ka furta ka ce ni na maimaita, kamar yadda zaka maimaita kalmar la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, sai su zo su ƙara maimaita su domin su tabbatar da cewa sun tabbatar da abin da ya faɗa suna kan wannan a daidai yake. Amma bayan da za ku laɗe a bayan fage, ku a zuciya ku san cewa abin da ya faɗa ba daidai ne ba, amma ba ku sadaukar da ɗan uwanku, ɗan ƙungiyar ku ba a idan duniya a hukunta shi akan abin da ya faɗa wanda kowa ya san ba daidai ba ne ba. Tauhidi ba shine kaɗai ta Allah ba. Idan za ka karɓi Musulunci, kana cewa ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ko sallah kake, sai kai mai salati. To me kake so? Sunan Allah da sunan annabi a haɗe suke. In dai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sallah kake, ita ce ƙarshen ibadar Allah ko to ita kanta sai kai mai salati a cikin fatiyarka. So me kuma kaɗai ta tauhidi? Ai ba za ka ɗauko annabi ka ce mai Allah ba ne, domin ba Allah ba ne ba, shi manzo ne ai. Haka ba za ka ɗauko Allah ka ce mai manzo ba, domin shi ne Allah kuma shi ne mamallakin kowa. Da haka ba wani ƙarshen tauhidi da ya kai ka kaɗai ta Allah kuma ka bar manzon Allah a haƙƙin shi. Duk abin da ya dace ka ɗora manzon Allah wanda Qur'ani ya koyar mana. Idan ka ga suratul Anbiya, idan inda Allah ya ambaci annabi yana sako annabawan uwansu ne. Idan ka ga suratul Nisa'i, sorry, suratul Shu'ara, zaka still annabawa ne. A cikin suratul Maryam kana inda ka ce wazu fil kitab Ibrahim, to dukkanin annaba ne suka biyo har inda aka yi warfa'nahu makanan aliya. Wa zkur fil kitab Idris innahu kana siddiqan nabiyyan warfa'nahu makanan aliya. Idan kai suratul An'am, tun daga inda Allah subhanahu wataala yake magana annabi Ibrahim, sai da ya kare dukkanin wannan annaba. Ina jin annaba kusan 18 Allah ya kira wannan suratul Ibrahim. Duk inda Allah ya ambaci annabi, da annabi dan uwansa yake sashi. Amma da raini da wulakanci a lokacin da ka ambaci annabi ka sako Inyasi, ko ka tambayi Inyasi ka sako wata kabaya ka sako annabi, ba sa'ansa ba ne ba, tsararsa ba ne ba. Kamar kana ba da misali a gari ne ka ce ko babanka, to baban nan naka bashi daraja a gurinka. Amma inda kake isa babanka, idan ana maganar wani ya taimaki rayuwarka gurin baka gudunmuwa a karatu ko a ciyar da kai, to ka kai cewa wannan abin da mahaifana ne suke yi kai ma kai, domin ciyarwa da shayarwa da tarbiyya na nan iyaye. Amma normal mutum a gari zai iya ganin kai ɗauke kai adopting ɗinka haɗa, to kaga ka ba shi haƙƙin iyayenka ne domin yayi abin da iyayenka suke yi. Amma bari kawai ana zancen in iska a gari ko wani ya sa ka iyawa ka ce ko babana, to kana ce ko babanka ne, an san da baban naka bai mutunci ba ne ba. Da mun da kana ganin gidan babanka ba za ka sako shi a cikin class ɗin da a cikin category ɗin da bai kamata ya sako ba. To gifta sunan manzon Allah ba daidai ba ne ba. Wallahi da zamanin sai da Umar ne sai an fille mai kai wallahi, saboda su ba sa ɗaukan annabi ordinary, saboda sarran shi, sun san gidan shi, sun san matsayinsa. Da ka je umara, kana shiga masallacin manzon sallama, za ka ga kabar manzon Allah sallama, ga na Umar, sorry, ga na Abubakar, ga na Umar. Me isa in an ambaci Abubakar ake ci mai albarka? Saboda soyayya da ƙauna da kulawa da zamantakewarsu da manzon Allah. Kullum suna ganin cewa tsakaninsu da manzon Allah ta kai sama da ƙasa. To amma kai me yasa kullum idan zaka yi magana akan annabi sai ka daga murya? Da annabi da iyaye wanne fa waye a gaba? Annabi ne a gaba. To Allah ne bai tashi sai ce Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Iyaye idan zaka musu magana, kar ka daga murya, kai musu magana da da'a. To sai shugaban Rasulullahi za ku dinga tare jijiyar wuya da kan ambaci annabi ji kuje kamar an ambaci wani Bola Ahmed Tinubu.
Amma ko a gaban shura malamin nan ya nuna ladama, kuma ya ce shi ba ya faɗa ne da zummar wai ɗaga murya ko na abu.
To me sharaɗan ladama? Ita nadama tana da sharaɗi yayi. Allah ya ba mu labari a cikin suratul Nisa'i, yace illal ladina tabu, duk wanda suka tuba, wa aslahu, to sai su aikin tubar, wa bayyanu, su bayyana wa fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Shi sa ai shi muke faɗin illar da malami yake yi wa al'umma tafi illar jahili yake mata. Yau idan ni ne Lawan Sha'ibu Triumph, idan na yadda cewa abin da ne ba daidai bane ba, ai ba wani abu bane ba, sai yanzu da san mambarin ce to abin da na faɗa na kalami ga janibin manzon sallama ba daidai bane ba, kuma ina ganin cewa wannan abin ban yi daidai ba. Da haka duk wanda ya ji wannan da'awata, dan Allah ya disregarding ɗinta. Shine sharadi a musulunci: illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. To amma shi bai bayyana wa duniya ba, iya shura dai ga ya gaya wa duniya cewa ba daidai bane ba, shi kenan sai Allah ya fi masa.
Gashi an ɗauka an nuna duniya.
A baka ji kuma abin da ya faɗa ba? Kullum suna akan daidai yake, su Balalau suna faɗin akan daidai yake, wannan shine matsayin su da yan ahli sunna.
Ya kafin shura ta zauna ne wannan ya faɗa kuma.
A okay, to yanzu bayan shura ta zauna me yace? Kira ma yake da gwamnan kar ya saka kanshi abin da ya shafi siyasa, amma sun iya garda su gaya masa, su gaya duk kwarada ya turda masa saka ai ko.
Saboda ai ya wanke kansa, shi yasa suka ce ka ai.
A ina ya wanke kan nasa? Ai yanda aka yi Abdul Jabbar shi ma kala mai lokacin da mai girma Khadimul Islam Abdullahi Umar Ganduje ya setting committee na mai maja da suka yi makabala, suka tarkata suka ba Ganduje, Ganduje tarkata ya ba alƙali, alƙali abin da ya dace. To shi ma kai kamata ya masa. Ai janibin manzo Allah ba magana tuba ai, ko da ka zo ka tuba sai kai gaba da alƙali, domin akwai hukunci. To abin da hukuncin ne yace shine kamata ya maka ai.
An ce a fito a muƙabala, kai zaka fito tunda masu ƙara ma ba
Tun da ka taɓa na ce maka ni malami ne, ni faɗan siyasa ne, ni ban ce maka malami ne. A jihar Kano zan zo da awon malanta, ina karatun yake?
Ba a ji wasu sun ce a muƙabala ba wanda suke ƙara.
To Malam Abdullahi Uwaisu ya ce a fito a muƙabala, kuma me abin muƙabala? To me za ka tattauna muƙabalar? Wa ya gabace ka haka? Ai ba to aka yi hadisi ya inganta ko bai inganta ba, ina roba ingancin hadisin? Su wanda suke inganta hadisi, su wa inganta su? Ai magana ake ka faɗi wani malami da ya gabace ka wanda ya taɓa cewa ayan arna ko ayan tumaki kawai mu ya akwai shi kenan. In babu kai kai da awara kankin kanka. Kuma shi manzo Allah, Ibn Majah cewa idza haddastukum, duk abin da zaka faɗa akan manzo Allah ya koma hasana. Sai na dare mu cewa idza haddastukum ma, duk wanda zai magana akan janibin manzon Allah, duk kalmar da aka dora mai, ka dora mai kyakkyawa, domin dama shi kyakkyawa ne, ba ka sa mai negative abu, kullum positive ake dora mai.
Warkal kaga yadda zaman shura ya kasance, ɓangaren Izala sun ce sun gamsu da zaman shura ta bakin Barista Isaac Adam. Sannan ɓangaren Kadiriya da Tijjaniya sun yi fatali da shi. Kai ya ka gamsu da zaman shura?
Ni ma na gamsu. Gamsuwar da ne shine na tabbatar da cewa in dai akwai Barista Abiyu dan Almajiri Fage, akwai Uwaisu, akwai na Madatai, to ana san an gama, za a yi hukunci. Yanda aka aure Jabbaru aka kai shi kotu, shi ma sai an kai shi kotu.
Haka kake?
Wannan shine adalci.
Kuma shine abin da
Ai shine adalci. Kuma nake amfani da wannan dama, na ga wasu suna shirya zanga-zanga ko protest ko solidarity march, su yi haƙuri. Kano tana buƙatar zaman lafiya, kuma Kano tana hannu nagari. Ina da yakinin mai girman Injiniya Abba Kabiru ba zai bar wannan abin da tafi a banza ba, domin a ce a fita a yi zanga-zanga kusan mutum miliyan 1, kuma an ce wata ƙungiya su fita ba wata ƙungiya ba. So what if ina aka fito a asarar raika, a je a fasa shagunan mutane, a musata ko a wannan ba kuma koyar musulunci bane ba. Su yi haƙuri, su dakata. Allah subhanahu wata'ala ya bawa mai girma Injiniya Abba Kabiru ikon ɗaukan matakin da ya dace.
Mutane suna zargin siyasa ita ce ta shiga kowane ɓangare ta lalata a jihar Kano.
Zai wahala ka samu nagartaccen karimin bawan Allah irin mai girma Injiniya Abba Kabiru. Malam Lawan Triumph ya yaƙe shi, fa inna huwa duli illa rabbul alamin. Kai, aikin da Lawan Triumph ya yi wa jam'iyyar APC a Kano, ko PR ɗinta bai ba. Kai, ko DG Aiki ne ya mata, ko DG campaign ɗinsu bai wannan aikin ba.
Aiki ko fadar gaskiya? Wani irin aiki?
Saboda tallata ta da kare ta da kare martabar Ganduje a jihar Kano. Amma da Injiniya Abba Kabiru shi bai zo ko kallon direction ɗin shi bai ba. Ba fa matsa bakin shi ba fa. Shi ne da kan shi ya su'ul adabi. Kana tunanin cewa idan da Abba Kabiru su azzalimi ne ko mutum ne wanda yake da sentiment, kana tunanin cewa ba mallam yana gidan shi?
To ai wasu mabiya suna zargin wannan yana da tsamin alaƙar yana
Ba ta da wani tsamin alaka. Mutane suka rubuto, yace su rubuto officially. Kuma dama responsibility na gwamnati shine ta tabbatar da adalci, ta tabbatar da cewa idan al'umma sun yi koke a tsaya duba koken su kuma biya masa buƙatar su. Amma ba wani siyasa a cikin wannan. Injiniya Abba Kabiru su nagartaccen shugaba ne wanda bai sa siyasa a lamarinsa ba. Abin da ya sa gaba shine shimfiɗa al'ummar jihar Kano aiki, kuma yana aiki shi, kuma na roƙon subhanahu wata'ala ya maimaita mai kujerarsa kuma ya kai shi cikin jam'iyyar APC. Dan ka san ni aiki na ne wannan amma zan na senior special assistant to national chairman Office of the Deputy National Chairman, mu je mu roƙi gwamnoni, mu tallata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da nagartar Tinubu da nagartar jam'iyyar APC domin Abba ya shigo Kano ta zauna lafiya.
Yanzu kana so ka ce kana cikin wanda suke ta ƙoƙarin jawo Abba Gida Gida APC?
Jar hula uku na tanada yanzu nan. Ranar da za mu zo mu karɓi Injiniya Abba Kabiru su da gwamnatin Kwankwasiya, ni ma da jar hula zan shigo Kano.
Tawaye da tawaye jar hula?
A na farko akwai tawa, akwai ta shugaban jam'iyya, akwai ta Deputy National Chairman Ali Bukar da Alwar, wato mai gidana kenan. Za mu zo mu sa jar hula a jihar Kano mu karɓi gwamnatin Kwankwasiya da Kwankwasa baki guda.
Kamar mabiya ɗariƙar Kwankwasiya, an ga yadda suke cin zarafin wasu malamai ko kuma suke kalamai wanda ba su dace ba har kan shi malam ɗin, ko da Alhajiji na goda an gabatar da shi gaban kwamitin shura ana korafi a kansa. Ba za a iya cewa wannan yana cikin dalilin da ya sa malaman wani lokacin kuke kai su bango da mabiyansa ba?
Duk Najeriya siyasa babu wani wanda ya kai dan Kwankwasiya tarbiyya da sanin ya kamata. Ko yaro ka gani da jar hula akan titi, in dai da jar hula akan shi, kakaf Izala ba wanda ya kai shi biya kakaf Izala. Domin Laraba suka ce izana kattan nasan naka duka, sai suka ce wa iza faratuhum tarakuka, sai ka taba su akan ya ku taba su ba kun kwashe. A Kano an yi Malam Ibrahim Khalil, ba takarar gwamna ya tsaya ba, wa taba zage shi? Sai ka shiga gonar su. Akan ya ku shiga gonar su? A Kano malamai nawa aka yi waɗanda sun shiga siyasa dirin kowa ya san su, amma idan baka zage su ba, ba abin da ya shafe ka da su. In kana neman ilimi, gangare ilimi, idan ka samu Malam Ibrahim Khalil, ka san malami ne, takarar gwamna ya tsaya, za ka faɗan Kwankwasiya ɗaya wanda ya zage shi? To da ka tarbiyyar Kwankwasiya ce, idan ka taɓa iyayen gidansa za su zo su rama.
To ai iyayen gidan naku suka taɓa wasu shikenan, su sun taɓa banza.
To sai a bari su taɓa. Eh, sai a bari su taɓa.
An jima dubu da bakin sa ya ce idan malami ya yi Su sa yaransa su
Idan Yawwa, idan To dole ne sai malamin yayi. Mu ne ma za mu zo mu cuccusa maka ashar. Eh mana, mu ne yaran Madugu a lokacin ai.
Ko da kai yake.
Har ai ni na in ka cire yanzu akwai babban yaron Madugu sama da ni a Kano a wannan lokacin.
Wato kai yanzu
Billahi allazi ba malami ba ko gaba ka ta taba Kwankwasa, sai mun zo mu cuccusa mai ashar da irin yaran da yi. Inda Larabci mi da Larabci, inda Turanci ne Turanci, idan da Hausa ne. Ai dole ne sai ya shiga siyasa. Idan ne shiga siyasa ai sai ya buga fasta. Haka ya kamata ai. Ai nake kira ga Balalo su buɗe ƙungiya ai. Ba suna cewa suna da yawa ba, to su buɗe ƙungiya Izala People Party. Ina mai tabbatar muku ko suna ba su ci a Najeriya ba.
Amma ka ji ko Barista Adam ya ce a Kano babu ƙungiya ko kuma mutanen da suke da yawa kamar 'yan Izala, la'akari da yawan masallaci.
So su suno ne Izala. In ka duk wannan rikicin da ake da Lawan Triumph da Kadiri Mangara ko Gwarzo ko Kura, zaka ji ba wanda ya sani. Izala ƙungiya ce ta binni masu yawan masallatai mai musu raba kan al'umma, ba ƙungiyar addini ba ce. Addinin Musulunci ya nan, Izala ta yi nan. Su buga fasta shine za mu gane cewa 'yan siyasa ne. Ba ka yi faɗa ba? Dan Allah su buga fasta. A jihar Kano an yi Ibrahim Khalil ba ya yi takara ba. A jihar Kano an yi Shaban Shari'a ba ya yi takara ba. Ina mai tabbatar maka kawai zan sun tara tilin galaci suna cewa mabiya. Ni ma ba inda ba na sallah ai. Sallah nake, Allah ya ce ai bana duba wa zai jani sallah, kawai sallah zan na tashi na ƙara gaba na sa Allah ya karɓe ta.
Amma dai ka yadda masallatansu sun fi na kowanne yawa.
Kamfanonin su ne sun fi na kowa masallaci ai shine wa annal masajida lillahi, inda ake sa ake yin addu'a, ake yin sallah, ba ana tallan dan siyasa ana kafarta ya musulmai ba. Ka faɗa min duk da ka sani Izala wannan usulubin da wannan ma zai Izala da irinsa Abubakar, irinsa Umar, ai Izala kamfani ce ta neman kuɗi ai. Ai a jihar Kano mu burin mu kawai mun fito ko wani na bai ko masallaci zai duba duk inda ya gani ya sallah ya ƙara gaba. Wani ma da katon zarban shi da Inyasi za ka gan shi a baka ya sallah. Ai sallah Allah bai ce ka yi ta a masallacin wani kai ta ba. Ai kalma ɗaya ta haɗa mu da Izala, ai kalmar la ilaha illallah. Ni ma zan ranar yi buɗe masallaci na ƙarfe 1 a zo ai sallah a watsa, ina ranar su?
A kai kasuwa za ka buɗe.
To me bambancin kasuwar? Ba na ake tallar Tinubu Kashin ba, ana fasa tallar Tinubu Kashin bai. Duk wani ofisin ɗan siyasa za ka ga malamin ɗan Izala ya je.
To wace ƙungiya?
Sun san mu, mun san su. APC ba ne ta ba, yaron Tinubu Kashin ne ba ne. Ka ga mun waɗannan mutanen.
Ana zuwa ofishin ku.
To suka yi ni kotu, suka yi ni kotu, zan faɗi da wado muke haɗuwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na sai inda suke zuwa, kuma ni da su mun saba haɗuwa. Dan Allah su kai ni kotu, zan faɗa da wane da wane, rana kaza ga watan kaza mun gasa ofi kaza, sun gani na gansu.
Harkar da'awa.
In ne ƙarya ɗauko Stevie.
Harkar da'awa ce.
A oke, yanzu shi Balaro da ya zo daga Taraba, duk tunin Kiristan da suka Taraba aka dawa ba ta kai shi ba, ta tsaya a garinsa ba sai Abuja. Mu da aka muke da Samaila, muke da Takai, muke da Jibi, muke da Giru. Gandu da shekara 35 yana kafa Ganduje Foundation. Wallahi ko Ganduje Foundation ta fi Izala hidimta addinin Musulunci. Ganduje Foundation din. To yanzu wallahi kada an musa zuwa masallacin Izala shekara 30 da wani abin Ganduje da wannan foundation din. Kaga ni ba dan jam'iyyar APC ba ne a Kano.
A'a, warka.
Amma dai ne mai adalci, domin ko ita fa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Na rantsa da Allah ko Ganduje Foundation ta fi kamfanin Izala na ƙasa baki guda hidimta musulunci.
Kamfani ko kuma ƙungiyar Izala ta ya kuke?
Ba su da CAC, ka je ka ɗauko CAC suka gani, company CAC ne, account ɗinsa CAC company account ne, ba Izala account ba ne. Malam, in ana maganar Izala to kuma kana maganar harka ce ta neman kuɗi, kuma su nemi kuɗin su Allah ya bada sa. Amma maganar intimidating ɗin gwamna ai baka bi su ko gwamna duk ƙwararra Babu abin da za su yi. Idan suna so su yi gwamnati, su je su buga jam'iyyar su, su tsaya takara, su buɗe kamfanin su Izala People Party. A nan ne za mu gane capacity su, ko za su iya ko ba za su iya ba. Kuma ni a nan ma zan faɗo wani abu. Ni da kai ina so in koma Izala, amma sai wani babban malamin Izala ya maimaita kalaman da Lawan yayi akan janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kamar
Duk ko Balalo ko Abdallah ko Barista su zo mu zauna, ya ce shi ya yarda abin da Lawan Triumph ya faɗa gaskiya ne, daidai ne akan wanne yake, ya maimaita wannan kalamin. Na rantse da Allah, da kalan da wannan kalamin na jina zuwa kasuwa, na zuwa komai, zan zama muridin su, in taimaka musu da ma ne masa aiki inda za su maimaita abin da ya faɗa. In ko sun kasa, ashe ba me, ashe sun yarda ba da yake ba kenan, suna ba dan uwansu kariya ne. To wannan annabin da Allah ya kare shi da munafikan farko, Allah ya ce mishi wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai kare shi daga munafikan ƙarshen zamani.